Rayuwar Maryam, al'amarin Maryam, kashi na 44, wato huɗu da huɗu. Masha Allahu la quwwata illa billah, alhamdulillah. Gamu a cikin labarin al'amarin Maryam kashi na 44 har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a cikin littafi da ya gabata ba, wato na 43. Mu je zuwa cikin na 44n domin jin yadda za ta kasance. A gaggauce ya shirya ta ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Da ke Ishak ya kwana akan aiki, ba su sha wahala ba aka haɗa su da likitan da yake na shashin kunne ne. An yi iya dube-dube ba a ga komai ba. Suka bata magani, kana suka je ɓangaren yan ƙashi saboda kafarta da ƙyar take takawa tana ɗingishi. Su ma nan aka yi gwaji. Sai aka yi mata gashi inda aka cire hoton. Consultant ya zo wajen ƙarfe 9 ya duba report ɗin, babu komai a ƙashin ƙafarta. Sun fi zaton dai kafar dai kawai ciwo ne irin na masu ciki wadda ta fara tun yanzu. Nan suka rubuta musu magani da kuma man ƙashi mai zafi. Aka sallame su suka dawo gida. Da misalin ƙarfe 10 ya tafi aiki bayan ya kai Memi gun Farida, kuma Ishak na gida ko da wani abin zai taso. Safina na wurin aiki, daga nan wurin aiki gidan Farida ta wuto domin yau dai ta samu labarin Memi ba lafiya ta bakin mijinta abokin Bature, inda suka haɗu suna tare, inda suka sa Memi a gaba. Amma dai suna ta hira ba ta sa baki sai dai ta yi murmushi. Safina ne ta dube ta ta karɓi maganin ciwon kafar ta mulka wa Memi tun daga kan cinyanta har zuwa tafin kafa. Anti Rabi ma a nan ta taho suka hau. Bayan la'asar suna tare lokacin Bature ya shigo gidan, ya ji daɗin yadda ya same su sun sa ta tsakiya suna ta lallaɓa ta. Suka gaisa, sannan Safina ta buƙaci ganin su akan su keɓe. Ya Bature, ciwon Mimin nan ba yanda muke tunani ba ne, yana da kyau a sanar wasu momi. Yadda na ganta da kuma ciwon ƙafar nan da bayanin Anti Rabi, abin ya tsorata ni. Ba ta fa magana, wannan ciwon ina ga fa na iska ne. Ya watsa wa Safna da kuwa haɗi da harara ya ce, to bakin ki kanin ƙafarki, idan na ji zancen nan ya je garin Kano to zan yi mugun saɓa miki. Matsala ce ƙarama, kuma mun je asibiti a kanta an bata magani, an tabbatar mana da babu komai, sannan kuma ai mun isa kulawa da ita ba sai an je Kano ba. Kin san momi tana ji za ta sai a dawo da ita gida. Ni kuma a gaskiya ina buƙatar matata a kusa da ni, kuma kar ki kuskura ki ƙara cewa ciwon aljanu ne. Matata ba iska ba ne ke damunta. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki dinga shigowa in kin dawo aiki ki riƙa ganin jikinta. Dan Allah, mun isa mu kaɗai mu kula da ita. Ga ki ga ya Tahir, ga su Ishak. Safina ta jinjina kai domin ta ga idan ya Bature da ya rufe saboda tsananin son Maryam. Shi kawai burinsa zamanta kusa da shi kar a raba su, amma in ba haka ba kowa idan ya ga ciwon Maryam ciwon ta ya san na iska ne. To shikenan, zan dinga shigowa insha Allahu, amma dai ya Bature haɗa da addu'a, kuma zan sa a mata sauka. Yace yawwa, kar da yake bari momi ta ji ko Fati ta ce to shikenan. Nan ya sa Mimi a gaba suka koma gidansu, kamar jira kawai ake ta shiga gidan kuwa kafarta ta rikice da wani irin azabar ciwo. Nan ta zube a ƙofar shiga falo domin tsayuwar mata gagara. Ta dube shi ta ce, ya Bature, zan mutu, zan mutu, kafata. Ya sunkuya ya shafa kafar ya cicciɓe ta yana cewa, sorry Mimi love, za ta daina tunda an sa miki magani. Akan gado ya dire ta yi wanka, ta rinsa idonta ne ta rasa abin da ke mata daɗi. Ta yi mugun tsanar gidan nan da wata irin faɗuwar gaban da ke damunta. Nan ta dinga jin muryar wata mata tana kwala mata kira a gigita, tana sharewa har kiran ya fara yi mata yawa. Ta miƙe da ƙyar tana ɗingishi ga gumin da take saboda azabar ciwon kafan da ke damunta. Ta nufi ƙofa don ganin mai kira. Allah dai ya sa a daidai lokacin ya fito wanka, yana isa gurinta tare da cewa, Maryam, ina zaki je haka? Cize leɓenta na ƙasa ta yi tare da azabar ciwon da ke damunta ta ce, kira na fa ake tun ɗazu, ba ka ji ne? Ana ta kira na. Ta yi magana tana nuna masa saitin ƙofa. Ya kalli gurin da ta nuna ya ce, ni fa bana jin komai Memi, bana ganin komai, kunnenki ne kawai yake miki hakan ɗin. Kuka ta fashe masa da shi tare da cewa, wallahi kirana ake, kuma mama ce ke kirana, muryanta nake ji. A tsorace dube ta ce, mama kuma? Me zai kawo mama da yammacin nan? Da ƙyar da su ɗin goshi suka koma suka zauna. Ya ɗora ta a cinyarsa yana shafa mata magani haɗi da lallashinta. Maryam, ki haƙuri, na san ni na haddasa miki ciwon nan, sai da kika ce ba kya so na kusance ki, amma na bi son zuciyata. Da na haƙura da kina nan ƙalau da ke. Ya marairaice ya riƙe hannunta yana furta mata, sorry Mimi love, sorry.
Please forgive me, na biyu kenan, insha Allahu ba zan yi na uku ba. Binsa take da ido, ba ta fuskantar maganarsa. Ita kaɗai burin da ya sake ta ta je kiran da ake mata, domin har yanzu kiranta ake kuma da muryar mamanta ne. Da ya ga bata hayyacinta ne ya fita masallaci. A gida yayi sallah, bai fita ba kai. A gida yayi sallah tare, sa ta suka yi jam'i tare. Sun ci abinci, ya bata maganin da za ta sha. Zuwa 9n dare suka kwanta. Yau din ma dai kamar jiya, gane gane ta dinga yi kan bacci ya ɗauke ta mara daɗi da mummunan mafarki, inda ya tashi da jini fiye da na jiya a jikinsa, wadda yau dai da ya ga inda jinin nan ke ɗiga a kunnen Mimi daga kwanciyar da ta yi don yin bacci. Ƙarfe 2:30 ya tashi ya ga tana birgima a ƙasa tana hawaye. A razane ya taho gare ta yana tambayar ta lafiya. Ta nuna masa ƙafarta, ya kai hannu ya taɓa. Wani uban ƙara ta saka. Da sauri ya janye hannunsa ya taɓa jikinta inda ya haɗa zafi rau. Ya ɗauki tawul da ruwan sanyi ya dinga goga mata, yana shafa mata maganin ciwon ƙafa, kana ya bata paracetamol ta sha ta kwanta. Zazzaɓi ne ya sauka, ta samu ta yi bacci, amma idonsa ƙur a kanta, tana sharan bacci na wahala a kan cinyarsa. Ya zuba wa jinin da ke ɗiga a kunnenta ido da ke babu tsayuwa yayin da Mimi ke bacci. Wani irin tausayinta ne ya rufe shi, yana hawaye yake tunanin wannan wani irin ciwo ne, ai sai jinin ta ya ƙare. Wata irin larura ce ke damun Mimi haka, ga ciki a jikinta? To ko dai laulayin cikin ne ya zo mata da haka? Kallonta yake game da tunani har garin Allah ya waye. Tangarau bai yi sallah ba, dan ma yau din Saturday ne, babu aikin ofis. Mimi ne ta tashi daga bacci, kana shi ma ya tashi domin yin sallah. Zuwa wannan lokaci jinin da ya zuba a jikin shi ba iyaka, ya ɓata shi, wandon jikinsa ya jike sosai har ma bishit ɗin ya ɓata. Ya dinga tambayar ta ya jikinta, ina ke mata ciwo, kanta na ciwo ko kuma ina. Ta ba shi tabbacin babu inda ke mata ciwo sai dai kafarta, wadda yanzu ba ta iya takawa, sai dai ya ɗauke ta duk inda take da buƙata ya kai ta. A 'yan kwanakin da suka biyo bayan nan dai al'amarin Maryam ya ƙazanta sosai, kamar jira ake ta dawo gidan. Matsaloli suka yi ta zubar jini daga kunnenta, har sun saba da haka, tun da yanzu har ta kai in za su kwanta sai an saka zani saboda zubar jini. Abin da suka fuskanta, duk sanda Mimi ta kwanta domin yin bacci zubar jinin zai ce salamu alaikum, baya daina zuba sai ta tashi, duk da cewa baccin ba mai daɗi take ba. Kafarta ta kumbura, ta yi suntum, har ƙyalli take, tamkar za a taɓa ta ta fashe. Mimi dai a halin yanzu ba ta tafiya, sai dai a tura ta akan keke na wheelchair. Ciwo ya tsananta, ba ta in balle sai dai komai a yi mata. Duk abin da aka ce ta yi babu musu tana yi. Babban tashin hankalinsa ba ta cin abinci sai ya takura mata ko kuma sai an sa mata drip. Shi dai Ishak suna yawaita addu'a ne. Na asibiti ana auna ta, an tabbatar da lafiya kalau, daga kafarta har kunnenta babu matsala. Kullum ana bata maganin ƙarin jini saboda zubar jinin da ake haɗa mata da maganin bacci. Kwana take ciwon kafa. Haka zalika ita kuma ya barta ta je kiran mama ya hana, wai ita lallai mama ne ke kiranta. Ta fige ta lalace. Ya sha faɗa wa Ishak cewa in dai har ciki ne ya sa Mimi wannan, to shi kan fa a cire cikin nan, domin zai iya zama da Mimi ko da ba ta haihuwa. Ishak na yawan kwantar masa da hankali cewar babu ruwan ciki da larura, babu ruwan cikin nan, larura ce Allah ya saukar mata, amma cikin ta lafiya kalau yake. Abu dai gwanin tausayi, gwanin tausayi, domin ko sun daina ta cikin balle ma a auna shi ko a bashi kulawa. Ta kai dai lafiyar Mimi suke nema. Zuwa yanzu 'yan aikin gida sun gama fuskantar matsalar madam ɗinsu, suna zuwa duba ta, kowa na mata addu'ar da ta dace da addininsa. Bako ya sallami Bature ne da zancen cewar Mimi asibiti ba asibiti take da buƙata ba. Ya same shi da zance yake faɗa masa matsalar aljanu ne yake shafar ta. Bature balbale shi da faɗa kamar zai dake shi, haɗi da cewa ƙarya ƙarya ne, kar ya ƙara kira wa matarsa aljanu. Matarsa ba ta da aljanu, laulayin ciki ne. In kuma ya sake cewa tana da iska ko aljanu, to bakin aikinsa. Ya sunkuyar da kai ya bashi haƙuri, a zuciyarsa yana masa uzuri, domin shi kansa Bature ya zama kamar wani zararre. Baba mai gadin su ne ya zo har ɗaki ya duba Mimi wani yammaci domin jin ihunta akan ciwon ƙafa. Yana kallon ta cike da tausayi, ya kwantar da harshe cikin hikima irin ta manya ya ce da Bature, yarinyar nan akwai sammu a lamarinta. Da a ce ciwon asibiti ne, zuwa wannan lokaci ko bata samu lafiya baki ɗaya ba za ta samu sauƙin wani abu. Bature ya dube shi shiru. Baba mai gadi ya ɗora da cewa duk wanda ya yi ma wannan yarinyar mugun abin ya cika mara imani. Wannan yarinya ce mai sanin ya kamata, in ban da kyauta Kyautata ma waɗanda suke tare da ita menene? Lallai kam duniya ta zo ƙarshe in dai har za a jefi irin su Hajiya Maryam da Sammu. Bature ya tsaye da shi cikin gaza sauraron maganganunsa, darajar furfuransa ne ya ƙyale shi domin ya tsane a ce wai Mimi ciwon ta ba na asibiti ba ne. Ya ce, "Baba, addu'a za a yi mata, Allah ya yaye mata." Baba ya ce, "Zan taimaka, don shi ne hanyar da zan zo zan nuna wa madan alherin da ta yi mini. Zan dinga ba da tofi a kawo mata kullum, tana sha tana shafa wa kafar." Bature ya ce, "To, an gode, baba." Ya fice daga falo inda ya yi ajiyar zuciya, domin dama ya matsu ya bar gurin ɗin don ya shafa wa Meme maganinta na ciwon kafa. Ya matsa kusa da ita akan keken da take zafa kafar, ta ɗago da idonta da suke fitowa saboda ramar da ta yi tana kallon sai ce, "Sannu Maryam, Allah ya yaye miki, Allah ya yaye miki, ya mayar miki kafara, ya tashi kafaɗinki." Ta ce, "Ya Bature, na gurgunce ne ko?" Ya sumbaci bakin ta ya ce, "Maryam, ko da kafa ko babu kafa ina son ki a haka, ki daina maganan gurguncewa, kin ji?" "To shikenan, amma yaushe mamata za ta zo kenan? Ba na so na mutu ban ga mamata ba kuma ban nemi yafiyarta ba, na ɓata mata rai." "Maryam, ba za ki mutu ba insha Allahu, za ki haifi wannan cikin da ke jikinki kuma ki shayar min da ɗana nononki domin ya yi koyi da kyawawan halayyarki." Shiru tai tana kallon sa, ya ci gaba da yi mata hira mai daɗi tana murmushi. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Shi ko ciwon Mimi dai da damuwa. Sau tari a ofis yana aiki sai dai ya tara aiki a gaban shi, abubuwa da dama. In yi aikin ma wani lokaci sai dai a yi ta cin shi gyara, duk kuwa da ƙwarewa irin tasa. A halin yanzu zama yake yi ya gyara ko Mr. Alex ya sa a gyara. Sarai ya san abin da ke damun Suleiman, matsalar ciwon matarsa ne. Yana tausayinsa kuma yana yawan kwantar masa da hankali tare da cewar za ta warke da zaran ta haihu. Ya je har gida duba Mimi shi da familinsa. A nata ɓangaren Hanifa ta san matsalar Suleiman sarai, domin kuwa sun san Mimi babu lafiya ta hanyar wacce suke ba wa kuɗi take musu bincike akan Mimi. Ta damu ƙwarai da damuwar da Suleiman yake ciki, duk ya bushe ya zama wani soko, dama ɗan gayu ne ga tsafta amma yanzu babu. Tana laɓewa tana kukanta ne kawai ta share hawaye don ta san ciwon Mimi ne silar wannan halin da yake ciki, kuma ita tana kuka ne domin Suleiman amma ba wai don halin da suka jefa Mimi a ciki ba. Yanzu ta tabbatar Suleiman ba ƙaramin so yake wa Mimi ba tunda har ya shiga wannan yanayi a dalilin cutar ta kawai, ina ga kuma ta shiga duniya da sunan hauka, anya shi ma ba zai haukace ba kuwa? Ba za ta so ciwon Mimi ya tsaya a nan ba, amma dai ta san uwar gida cewa ta yi musu za ta yi kamar yadda magen nan ta yi, amma kash, ya aka yi abin ya tsaya iya ciwon kafa kawai? Lallai Mimi na da ƙarfin jini, amma ba za ta yi gajen haƙuri ba. Kullum tana kasa kunne ta ji yan rahoton da ta zo mata da labarin haukacewar Mimi. Ta san a lokacin dole idan ya yi haukansa na wucin gadi zai haƙura, sannan hankalinsa ya dawo kanta. A lokacin za su fara cin duniyarsu da tsinke. Wannan shine tunanin Hanifa a kullum. A ɗaya ɓangare kuwa ya Tahir ne ya samu Bature da zancen a faɗa wa iyayensu halin da Mimi take ciki. Suleiman ya fituttuke ya dinga faɗa shi fa ƙyale masa matarsa, ciwon ta ba wani serious ba ne, just laulayin ciki ne, kuma addu'a suna zuwa ana yi, kuma ana zuwa asibiti ana duba ta, kuma da zaran ta sauka shi kenan. Sauka kuma kullum ya sa ana mata a masallaci. Ya Tahir ya dinga kallon yadda Suleiman ke masifa kamar a dacen babu girmamawa tsakanin su. Lallai ciwon Maryam dab yake da ya sa Suleiman hauka. Ala dole ya haƙura, domin bayan ya gama faɗan sai kuma ya dawo lallashi da roƙon Tahir kar ya bari mutan Kano su ji. A cewarsa idan suka ji za su karɓi Maryam, shi ba zai iya rayuwa babu ita ba a halin yanzu, dan in ya rabu da ita ya ci amanar soyayyar da suke wa juna. Bayan haka kuma bai san son Mimi ya masa mummunan kamo ba sai yanzu da take larura. Ya Tahir ya haƙura, haƙiƙa suna cikin jarabawa. Yana mugun tausaya wa ƙannen nan nasa Suleiman da Maryam. Mai gadi ne ya fara kawo ruwan tofi kamar yadda ya alƙawari. Aisha yake bawa domin ya lura ogan nasu baya son waɗannan abubuwa. In ya bata ita kuma takan saka fiyo zuma mai kyau ta bawa Mimi. Takan sha ta shafe mata jikinta da shi da kafan. Abin yana zuwa mata da sauƙi domin duk abin da aka ce ta yi babu musu tana yin shi, domin ƙwaƙwalwarta kamar ta yara ya koma, yaro ɗin ma ɗan shekara 3 wadda zai iya juya ta. Ayoyin Alƙur'ani mai girma na karya sihiri da ayatul shifa yake yi mata na safiya da yammaci, kuma Aisha ita ma kanta ta sa ta a gaba tana karanta mata Ƙur'ani da ayoyin koran aljanu. Yarinyar tana son Mimi sosai, tana kula da ita da duk wani sha'aninta. Ita ɗin ce.
Marainiyar arziki ce a wannan tsakanin, domin ita ke gyara kayan Mimi. Haka za ta ci karo da kuɗi tana ba wa Bature. Amma abin da Mimi ta yi mata na alkhairi ba zai bar ta ta saka mata da sharri ba, domin Mimi ce ta biya wa mahaifiyarta kuɗin aikin ido da aka yi mata shekara 8 tana fama da rashin gani da rashin gata. Sannan ta biya wa ɗan uwanta kuɗin makaranta, wadda shi ma rashin gata ya sa ya daina zuwa, duk kuwa da ƙwaƙwalwar karatun da Allah ya bashi. Kana ta ƙwato mata takardar sakinta gurin azzalumin mijinta da ya gama zaluntar ta shekara 3, amma ya ƙi bata takarda, sai ta tashi aure ya ce bai sake ta ba. In ta kafe ya sake ta, ya ce ina shaida, wa in ta kafe ya sake ta, ya ce ina shaida. Abin ya daɗe na damunta, amma daga haɗuwarsu da Mimi da ta faɗa mata wannan matsalar ɗaya bayan ɗaya, ta dinga mata bayani, tana mata maganin su. A ƙarshe dai ta kai mijin kotu, inda aka rubuta masa sammaci aka kai masa, da ke ɗan iskan ƙarya ne. Yana ganin sammaci ya ba da takardar ɗan aiken kotu ya dawo da ita. Abu na ƙarshe wadda Mimi ta yi mata a kwanaki kaɗan kan ta fara ciwo, ƙwato mata yaranta guda biyu mata daga hannun ubansu ta damƙa wa uwar Aisha. Kana ta ba da 50,000, ta ce ta ja jari ta kula da jikokinta da kanta. Wannan abin ya matuƙar faranta ma Aisha rai. Kun san uwa da ɗa sai Allah, dama da ma 'ya'yan haka suke. Sannan duk wannan alheri da Mimi ta yi mata, ba ta jin ko Suleiman mijinta ya sani. Ita da Aishan kaɗai suke sirrin su. Ita kuwa za ta yi ma wannan baiwar Allah abin da ya kamata. To me za ta mata in dai har bata saka mata da alkhairi ba na wannan ɗimbin alherin da ta mata? Ta mata butulci kenan. Ta san in bata saka wa Mimi da Allah da alkhairi ba, to Allah zai tambaye ta. Gatan kowa Allah, amma Aisha tana kallon Mimi a matsayin ita ce gata a gare ta kuma babban jigo a rayuwarta. Tana yi wa Mimi duk hidima a matsayin tana yi wa yayarta uwa ɗaya uba ɗaya. Farida da su Safna, Anti Rabi kusan kullum a nan suke wuni, suna yabawa da kulawar Aisha a wurin Mimi, da ke Ƙur'ani waraka ne. A hankali a hankali Mimi ta fara samun sauƙi, ta daina ɗigar jini ta kunnenta, kafan nan ya daina kumburi, ya saɓe sosai, kaɗan ya rage tana da ɗingisawa. Maganar ɗin ma dai shi ma matsala ne, da kuma shirme da take yawan yi tare da cewar mamanta na kiranta. Bature ya fi kowa murnar samun wannan sauƙi, ya dage da kai ta asibiti, a zatonsa maganin asibiti ne ya sa haka. Kuɗi kuwa bai san adadin da yake kashewa ba a cikin sadaka da yake sakawa ana yi da sauka. Allah ya kawo sauƙi. A hankali sauƙi na samuwa, shi ma ya fara mai da hankalinsa kan aikinsa. Ya Tahir da safe yake shigowa ya duba Mimi kan ya tafi, kuma yana ba da ya yaba da sauƙin da ake cewa tana samu, domin ya ga gaskiyar Bature da ya hana su faɗar ba ta da lafiya wa 'yan Kano. Ashe dai duk da sun faɗa da sun yi gaggawa ne, tun da gashi sauƙi na samuwa. Su Farida da Safna sun rage shigowa, kowace ta samu zama a gidan mijinta dalilin sauƙin da ya samu ga Mimi. Farida a lokacin ta fara awon ciki, dan bata fara ba tun da dai ba su da nutsuwa. Yammacin Asabar likis tana nan a falo tana kallo da Aisha, abin da yana nan, abin da bata sani ba me ke ciki, amma dai abin ya daɗe. Ta miƙe tsaye ta ce, "Aisha, bara in gwada in ga ko zan iya tafiya." Aisha ta ce, "Madam, bara in zo riƙe ki, kar ki je ki faɗi." Murmushi ta ce, "Bar ni dai na gwada." Aisha tana nan kuwa komai sai da gwaji. Nan ta fara takawa, Aisha na binta a baya kar ta faɗi, har ƙofar shiga bedroom ɗinta, kana ta dawo, tunda dai ta san yana ciki. Ta shige a hankali tana tafiya tana ɗingishi. Yana ciki ya ji daɗin shigowar, ya ji shigowar mutum, ya juya don ya ga waye, tun da dai ya san ba mai shigowa cikin ɗakin sai Aisha a iya saninsa, kuma Mimi ba ta tafiya sai an tura ta a kujera. Ya ci gaba da kiran waye, amma shiru. Kamar a mafarki ya ga Mimi a bakin ƙofa yana cewa, "Maryam, ke ce ko mafarki nake?" Ya tsame hannunsa daga cikin kumfar da yake mata wankin ƙananan kayanta, underwears ɗinta, fanti da brazier. Ya ɗaure, ya matso kusa da jikinta ya ce, "Maryam, ke ɗin ce kika shigo? Lallai sauƙi ya samu, godiya ta tabbata ga Allah." Ya kamo ta, ta zauna akan kujeran da ya ajiye mata, suna ɗan hira yana wanki. Ta kalle shi zuciya cike da tausayi da sansa, ta ce, "Ya Bature, kai kake min wankin underwears ɗina?" Ta yi magana ƙwalla na zubo mata. Na ce, "Come on, me a cikin, Mimi love nawa? Me dan na miki haka? A da aike kike mini, yanzu kuma Allah ya kawo lokacin da ni ma zan yi miki, ba wani abu ba ne." Share hawayenta kawai yayi yana aiki, suna jefan juna da kallon soyayya da murmushin love har ya gama suka yi alwalar magariba suka yi sallah. Sai da suka gama komai, sauƙi ya samu, kowa ya saki jiki don abin ya rage, akwai da walwala yanzu.
Ranar wani Monday yana wurin aiki saboda suna meeting, kuma Mimi ta yo masa rakiya har bakin mota da ɗingishi, sai da ya ga ta koma gida sannan ya tafi. Ba tare da ta zauna ba ta yi bedroom tana ta koma bacci. Aisha tana aikin ta haɗi da leƙawa tana dubawa ko za ta kama ta wani abu, amma ta ga bacci take. Bayan ta gama komai ne Mimi na bacci, tana fitowa da Mimin da kayan da za ta fito mata da kayan da za ta saka, don a tsarinta tana tashi take wanka kana ta yi breakfast. Doguwar riga ta atamfa mai laushi ta ɗauko mata, bata ga ɗan kwalin rigar ba sosai tana nan kuwa. Ta gama komai ne ta zo ta ajiye gefen gado, kana ta fito gurin kicin domin jin motsin Moses, inda suke haɗa gaba ɗaya da ragowar ma'aikatan gidan suna ganin yadda ake girki suna hira. Da ke Hausawa sun ce baya bata kaɗan. Mimi a cikin bacci ta ji Bature na tashin ta, ta farka a gigice ta kalle shi ta ce, "Ka dawo?" Ya ce, "Eh." Kawai ya zarce da yi mata wasannin soyayya. Ta zare jikinta don ba ta son wannan harkan sam a halin yanzu. Ta ce masa, "Bari na yi wanka." Ta ɗingisa ta wuce tana wanka tare da tunanin me ya dawo da Bature gida yanzu, shi da ya ce mata yau meeting a gare su. Da wannan tunani ta fito wanka, abin mamaki sai ta ga ɗakin babu kowa wayan. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Dama na san ba zuwa yayi ba, maybe mafarki na yi." Ta shafa mai ta sa riga, ta hange shi a kwance ta madubi tsirara kan gado, gaban ta mugun faɗuwa. Ta juyo ta ga wurin babu kowa. Idan ta kalli madubi za ta hango shi a kwance tsirara. Hankalinta ya yi wani irin mugun tashi. Yunkurin ihu take amma ta kasa, bakinta da ya sarke. Tana wannan hali ne kawai ta ga ya faro ta. Ta rintsa idonta tana addu'a, amma bakinta ya kasa buɗuwa bare addu'an yayi. Dalilin ihun kuwa ganin wannan mutumi mai nufo ta tsirara da nufin zai yi amfani da ita, ga al'aurarsa da take har ƙasa, wato ta kai gwiwarsa, kuma wai a hakan zai kwanta da ita. A fuskarsa dai kamannin mijinta ne sak, amma ta san mijinta ba shi da wannan mummunan al'aura haka. Allah dai ya taimake ta, ta yunkura ne tare da zaren mayafinta ta yi waje a guje. Tafiya take tana waige, ga mamakin ta binta yake tsirara yana dariya. Ta nufi bakin gate, kwakwalwarta ta kasance tamkar ta yara. Ta nufi ofishin su Bature, a tunaninta za ta je ta ga shine wanda yake binta ko ba shi ba. Mai gadi ya buɗe mata gate tare da cewa, "Sannu madam, jiki yayi kyau. Gidan Alhaji Ishak zaki leƙa kenan." Ta fita ba tare da ta tanka mishi ba saboda hankalinta da ya mugun tashi. Tana fita kuwa ta tare mai keke napep, ta faɗa mishi ya kai ta kamfanin NNPC. Ya fara tafiya da sauri domin ya ga alamar sauri take, dan suna tafiya tana waige. Ita kuwa a nata ɓangaren ya Bature take gani har yanzu yana binta kuma tsirara yana dariya. Ga mamakin ta sauri yake har yana wuce ababen hawan da ke gudu kan titi. Yana ajiye ta ta shige ma'aikatar da gudu yana cewa, "Hajiya, kuɗin." Bata saurare shi ba, burinta ta guje ma wannan da ke binta kuma. Tana zuwa ofishin Bature ta ga shi ne ko ba shi ba. Abinda ya mata cikas, bata san ofishinsa ba tunda bata taba zuwa ba, don haka ta nufi babban hall ɗin da suke meeting, inda ta hango jami'an tsaro a jibge suna gadi. Ta nemi shiga suka hana ta tare da tambayar wace ce ita. Ta dinga nuna musu mutumin da ke binta, tana nuna musu wurin mijinta za ta je. Suka ce ta tafi ta ba su guri, ba su ga kowa ba. Ɗaya daga cikinsu ya ce su ƙyale ta, da alamar mahaukaciya ce. Suna ta ɗauki ba daɗi tsakaninsu da ita, sun hana ta shiga, ita kuma ta kafe sai ta shiga sai saboda wadda ke binta. Ɗaya daga cikin wanda suke meeting ya fara jin hayaniya ta yawa. Mr. Alex ya tura Hanifa don ta ga abin da ke faruwa. Ta miƙe domin cika umarninsa duk da tana da masaniyar abin da ke faruwa. Ta yi mamakin ganin Mimi a nan tana faɗa da sojoji. Dari ta ce, "Ku barta ta wuce, matar Injiniya Suleiman A. Aziz ce, tana da taɓin hankali." Ta ba wa Mimi hanya ta wuce tana shu'umin murmushi na cikar buri. Tana shiga ta fara cewa, "Ya Bature, ya Bature, kana ina? Ka zo, zai kashe ni. Ko kai ne ka turo shi ya tsorata ni?" Bature kansa na sunko yana rubutu ya tsinci muryar Mimi tana magana. Tashi yayi da sauri ya nufo ta. Tuni kuwa ta fita daga hayyacinta, sai maganganu take wadda ruɗu ya sa baya gane abin da take faɗa. Guri kowa shiru yayi ana sauraron ta. Hanifa na tsaye a jikin ƙofa tana murmushi na mugunta. Mimi fa lokaci yayi, dan da alama hauka ya kankama. Yana riƙe da ita yana girgiza ta tare da cewar, "Mimi, ki dawo hayyacin ki please, waye zai kashe ki? Me ya kawo ki na?" Ta dube shi ta sake duban mai kama da shi wadda har yanzu take ganin sa yana mata dariya tare da kiranta, "Taho Mimi love, ni ne ya Baturenki." Ta dinga kallon su a tare, ta rasa waye na gaskiyar a cikin su. Nan kwakwalwar ta ya juye, ta sa ƙara ta zube ƙasa sumammiya, wadda duk ke gurin sai da suka taya shi ɗaukar ta, ya tsaida su da cewa zai iya.
Cicciɓanta ya cikin rashin sa'a, mayafin da ke kanta ya zame ya faɗi ƙasa. Tsautsayi ne ya sa ya taka bai sani ba. Tsantsi ya kwashe su shi da ita suka faɗi. Mimi da ke hannunsa suka faɗi. Wanuwar ƙaran faɗuwarta da kiran sunanta da ya yi ne a tare suka fito. Bai yi tabbatun nashi faɗuwan ba. A gigice yana girgiza ta tare da faɗin, "Maryam, ki tashi, ki taimake ni, ki buɗe idonki." Duk wadda ke wurin sai da ya tausaya masa, ciki kuwa har da Hanifa wadda ita ce silar faruwar komai. A ko nan aka yo kansu ana ɗaga su ana masa sannu. Da sauri ya ɗauko wayar sai ya kira Tahir da Ishak. A taƙaice ya faɗa musu abin da ke faruwa. Suna tsaye cirko cirko yayin da Bature ke tsugunne gaban Hanifa da bata motsi yana kuka haikan. Tahir suka iso, ya duba Mimi shi ma da ke hawaye yana zuba masa, gani yake ta mutu. Isowar Ishak ne yasa suka tsagaita da kuka. Ya tsugunna ya dinga caja Mimi, inda ya ɗago ce musu tana da rai, bata mutu ba. Tahir da hanzari ya ce da Suleiman, "Ina ga asa da yarinyar nan da iyayenta, tunda abin ya kai ga haka ta fara fita." Ishak ya ce haka ya fi dacewa. Bature ba dan ya so ba ya amince. Tahir ya ce bari ya samo tiket. Ishak ya fara bata taimakon gaggawa domin numfashinta ya dawo daidai. Mr. Alex ne ya matsa da cikin tausayi ya ce ya ba da jirgin private jet ɗinsa a kai ta. Bature ya ji daɗi, aka yi godiya. Take ya kira pilot ya zo da jirgi, aka ɗora Mimi akan gadon marasa lafiya, aka jona mata ƙarin drip da kuma oxygen. Tahir da Bature suka shige jirgi ya ɗaga da su zuwa Kano. Meeting ɗin da ba a ƙarisa shi ba kenan aka yi ta jimamin halin matar Injiniya Suleiman. Ishak bai koma asibiti ba, ya nufi gida kai tsaye. Hanifa kuma da Goggoriya ta kira ta ta faɗa mata abin da ke faruwa cikin farin ciki. Bata ji daɗin tafiya da Mimi da aka yi Kano ba. Goggoriya ta kwantar mata da hankali ta ce ai Kano a Kano sai ta fi nesa da Suleiman, domin ta san yana kai ta zai dawo Abuja saboda aikinsa, ita kuma a can za ta sulale ta gudu ta shiga daji. Hankalin Hanifa ya kwanta da jawabin Goggoriya, ta bar damuwa ta fita daga harkansu. Har sadaka sai da ta yi na murnan aikinta ya ci. Ku ji kwaɓa fa ‘yan uwa, wai layya da kare. Rayuwa kenan. Ishak na isa gida ya samu Farida har bedroom ɗinta, ta fito daga wanka ɗaure da tawul. Babu sallama ya balbale ta da masifa tare da cewar suna ina za su bar Mimi ta fita ta tafi har ofishin Suleiman saboda tsabar shashanci da sakaci. Farida ta tambaye shi da ruɗewa haɗi da neman maimaita mata abin da ya ce Mimi ta yi. Cikin masifa kamar zai da ke ya faɗa mata duk yadda aka yi, yadda ya dakata da faɗan ganin kukan da take yi, ta yi zaman yan bori da ihu tana kiran sunan Mimi, a taimake ta a dawo mata da Mimi. Ai tuni shi ya daina faɗan yana lallashin Farida. Da ya faɗa yake mata, yanzu kuwa an wuce da ita Kano kuma za ta samu sauƙi da yardan Allah. Shi ma dai a ranar aiki dai ya same shi, domin Farida ta ƙi ci ta ƙi sha, sai kuka da kiran sunan Mimi da kuma cewa lallai sai ya kai ta Kano, dan gani take mutuwa Mimi ta ɓoyewa suke yi. A haka aka yi ne yana lallashi har bayan sallar la'asar. Nan ya yi wa bako waya ya ce tattaro masa duk masu aikin gidan su same shi a nasa gidan. A ƙanƙanin lokaci suka zo suka same shi, ya dinga bin su da kallo yana kaɗa ƙafa, mugun haushin su yake ji kamar zai rufe su da duka. Yana fara magana da ƙona rai, abin takaici, wai a ce duk yawan ku a cikin gida har Maryam ta sulale ta fita ba ku sani ba, bayan ku ɗin kuna nan kun san tana tare da larura, ba a rufe muku ba. Nan suka ruɗe da jimami na jin kalaman shi, suka fara ƙoƙarin kare kansu, ba su san madan ta fita ba. Tsawa ya musu tare da cewa su yi masa shiru, suka yi sai suna sauraron sa. Sakamakon abin da kuka yi sakacin ku ya haifar an tafi da Maryam Kano, dalilin haka ne kuma na kore ku daga aiki baki ɗayan ku. Falo ya cika da koke-koken su. Farida tana zaune tana jin su, bata sa baki ba, idon ta yayi jajir saboda kukan da ta ini tana yi. Tsawa ya musu tare da cewar su ɓace mai daga gani. Suka tashi jiki a sanye suka dinga fita. Aisha ce kaɗai ta rage. Isha ya kalle ta ce, "Zaman me kike mini a nan ke ma?" Ta matso kusa da kafansa cikin kuka ta ce, "Kai haƙuri. A lokacin da na bar madan bacci take, a yanzu da ka kawo labarin abin da ya faru, ni dai ka sa ni a motar Kano zan bi ta can na taya su jinyar ta. Ba dan kuɗi nake aiki ba, ba dan komai nake tare da ita ba, sun dan rama alkhairin da ta yi min." Hisham ya ɗan yi jim. Farida ta dafa shi, "Ya Isha, ka ƙyale ta, ita amana ce tsakanin su da Mimi. To shikenan, da safe zan kai ki tasha in saki a mota ki tafi, dan yanzu dare yayi." Wannan takaitacce kenan.
A can ɓangaren mutanen Kano kuwa, suna isa Kano direct Malam Aminu Kano Teaching Hospital aka nufa da ita, da ke abun na manya ne. Da gaggawa aka amshe su aka wuce da ita A&E. Likitocin emergency suka rufu a kanta domin ƙoƙarin dawo da numfashinta. Ya Tahir ya yi waya ya sanarwa gidansu halin da ake ciki, da gidansu Bature ba shi da nutsuwar haka. Duk nacin likitocin nan haka suka ƙyale shi, ya ƙi fita su yi aikin su. Dole suka ƙyale shi domin ya ƙi fita, yana manne da ita. Fati ce ta zamo metro a halin yanzu, ta riga kowa isowa don tana cikin asibitin. Wayar mama ta same ta tana kuka, ta faɗa mata an kawo Mimi ba lafiya. Wanda duka duka nan nake dakatawa. Mu je zuwa littafi na gaba, Tare Suke. A huta lafiya.